Tsinci gawar ita Yasmin. Ya mi shari'a, idan aka yi la'akari da abubuwan jini da aka gani a ɗakinsa, wadda ana kyautata cewa jinin Yasmin ne, ribon ɗinta da aka tsinta a ɗakinsa, sannan kuma gawarta da aka tsinta a Wudil, kuma motarsa ta je Wudil. Wannan kawai ya ishi kotu ta yanke hukunci akan cewa Khalid shi aikata wannan laifin. Na gode, ya mai shari'a. Jimana, ashe miliyan 4 ce ta sa kika aikata duk wani abin da ke aikatawa? Yanzu ke ko kunya baki ci ba? Kina matsayin mace, yarki ki yofinta da ita saboda miliyan 4? Wallahi kin bani mamaki, Surayya. Yanzu ina da na sanin ma tarayya da ni da ke. Saboda matar da za ta iya watsar da hakkin yarta saboda miliyan 4 za ta iya aikata komai a rayuwa. Tir da halinki.
Najib kenan. Har yau har gobe baka san me kuɗi ba. Ko ka zaci zamani na tafiya da relationship ne? No, no, no. Zamani ya canza. Relationship ya daɗe da mutuwa. Kuɗi su ne rayuwa. Idan kana da su, a bi ka. Idan baka da su, duniya kowa ya ƙi ka. Don haka ban damu ba. Duk abin da ka ga dama faɗi, ka faɗi, bakinka ne. Amma ina mai gaya maka, wallahi, wallahi ba zan janye akan wannan case ɗin ba. Domin ni na san ribar da nake hange.
Ba na roƙon ki janye, amma ina so in tabbatar miki da wani abu ɗaya. Ki yadda ko kar ki yadda, kin san kina da record ko? Wannan karan sai na wulaƙanta ki, sai na ɗaiɗaita ki. Wallahi tallahi record ɗinki sai na karya shi daga kaina. Ki tabbatar da cewa kin yi asarar record ɗinki.
Najibullah. Ka san me problem ɗinka?
Sai kin faɗa.
Kana nuna duniya cewa duk wani abu da kake kana don ka kare hakkin yarinyarka. Na ka kare hakkin ƴarka. Wanda kuma ba haka bane. Kana yi ne kawai don ka yi breaking in record ɗin Barista Surayya. Abin da kuma ba za ka taɓa iya ba kenan har iya rayuwarka. Ni da kake gani? I was born to be a lawyer, so nobody can defeat me. You can fool everybody, amma ban da Barista Surayya. Tun da muka fara haɗuwa da kai a kotu, na kana ta wani zawarto, na san cewa duk wannan abin da kake kana yi ne kawai ba saboda Yasmin ba, kana yi ne kawai saboda bad intention naka, kuma ka yi ƙarya. Mazuba. Assalamu alaikum. Baba Mero. Lafiya na ga ranki kamar a ɓaci.
Kai can ki Surayya. Duk wannan son kuɗi ne kai ki ga haka? Wannan wani irin son kuɗi ne gare ki? Na yi dakace da a ce mahaifiyarki tana da rai ta ga irin wannan abin da kike. Kin zama sai ka ce wata shashasha. Me amfanin haka?
Wannan kawai ya ishi kotu ta yanke hukunci akan cewa Khalid shi ya aikata
Kwantar da hankalinka. In Allah ya yarda Allah zai ba da nasara. Ko dan ma bakin mutane. Shari'a ce.
Wato abin da ke ɗaure min kai shine na san halinta. Duk yadda Surayya za ta yi ta yi nasara akan wannan kes ɗin sai ta yi. Ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ba. Na san ta farin sani. Amma ni abin da yake ɗaure min kai shine me yasa za ta wofintar da ƴarta akan kuɗi?
Najib, ina son magana da kai.
Ina sauraron ki.
Ka san cewa lokacin hutuna ya kusan ƙarewa, na kusan komawa bakin aiki. Kuma ka san yadda aikin yake, dole ne sai an haɗa da haƙuri. To ba na so idan na koma a ringa samun matsala.
To ba aikin nake ba? Na san yadda komai yake ai. Kin gane? Kar ki damu. Ni kaina na yarda da in bawa matata dama ta ci gaba da aikinta. Kin ji ko? Saboda haka zaki ci gaba da zuwa aiki. Ba zan hana ki ba.
To shikenan, na gode.
Ba damu. Amma fa ciki na fa ya dan fara kuka, ya kamata a ci.
Ah, Bari ne mazan je kama abinci.
Yawwa. Ai dole ki maza ki kawo ni tun da kin ji magana komawa aiki. So ke ki ta bani abinci in je in yi ba saboda 'yan mata su yi suna.
To, 'yan mata kuma? Ko ma wace ce ta zo? Ni ba na kishi da kowa, kowa ya allonsa sai ya wanke.
Na son wannan.
To, Malam Musa, a lokacin da abin ya faru, akwai waya a hannunka?
Ranki ya daɗe, akwai waya a hannuna. Dan na gama waya da yayana ma kenan abin ya afku.
To, amma me yasa baka yi video typing ba? Idan babu hali, ka yi sound record. Ko a tunaninka kai kaɗai ya ishe ka ka zama evidence? Ya mai girma mai shari'a, Malam Musa ba shi da wata kwakwarar shaida na cewa ya kama Amina da kwarto kamar yadda ya faɗa ma yayansa. Hasali ma shi ya neme ta lalata ta ki amince masa. Ga yadda hirar tasu ta kasance. Ya mai shari'a, ina so kotu ta san cewa Musa ba shi da wata kwakwarar shaida. Sharri ne kawai ya matar yayansa don ya cimma wata manufa tasa. Don haka ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke wa Musa hukunci daidai da abin da ya aikata.
A dukkan shaidun da muka tattara sun tabbata Musa mun same shi da laifi, ko kotuna ta same shi da laifi wanda ya kamata a hukunta shi. Saboda haka Musa, kotu ta ɗaure ka zaman jarum na wata 3. Amina za ka biya ta tare ₦250,000 sakamakon ƙazafi da ka yi mata da kuma ɓata suna.
Yawwa, na gama, mu je ko?
Barista, mu je man, nace ma na gama. Lafiya kuwa?
Wallahi ka gane ni. Ya kamata a ce na je na taya ta murna. A matsayin ta na mata don ta ci wannan kitsa. Musamman ma kuma da yake in aka yi la'akari cewa wannan shi ne kitson ta. Amma ban san me yasa zuciya ta ke gaddama haka ba, ta ki amince.
To gaskiya, seriously ko? Wannan wani issue ne da zai iya
jawo wani misunderstanding tsakanin kai da matarka. Ina ganin the best thing to do shine ka je ka same ta a gida ku zauna. Idan ku zauna tare kai da ita, na san cewa za ku shawo hanyar da za ku yi maganin wannan matsala. I mean, hanyar da za ku yi maganin matsala tsakanin kai da matarka. To wai Najib, ka san wani abu ba? One funny thing shine ba, ni ban san ka a layin matsorata ba haka, amma it seem like yanzu kamar ka fara zama wani matsoraci matsoraci haka, me ke faruwa ne?
Sanin kanka ne. Ina da record ba kaɗan ba a wannan sana'ar tawa. Tun da nake ba wanda ya taɓa kada ni a case, ko ka manta? Amma yanzu an zo wani lokaci wadda wai mace ita ke kare record ɗina. Macen kuma ba wata ba, matata. Har sau biyu fa tana kada ni a case. Sannan ka ce ba zan damu ba? Wannan ai ba tsoro ba ne.
To wal gaskiya ba, ina ganin cewa ka gane cewa matarka ce, wai in fact ma dai tukunna matarka ce, waye in charge ne? Who is leading who? Who is in control?
Wa yake juya wani kai da ita ne ban gane ba.
Wannan kuma kai ka sani. Amma dai idan ka kalle ni ka san cewa ni ba irin namijin da matata za ta samu control a kaina ba ne.
Well, you are right, amma ni dai shawarar da zan ba gaskiya, better rush back home, ka je gida ka gyara al'amuranka, ka san yadda za ka yi ke maganin matar ka zama kai ne in charge. Otherwise, wallahi za ta dawo kawai tana murza ka ne san ranta. I'm serious, gaskiya.
Eh, na ji. Na inta mutane.
Hello Mustapha. Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya maganar da muka yi ɗazu da kai. Amma dai ina fatan ka kammala komai ko? Don ina so shigan mu gobe kotu ya zama shine final. Saboda akwai wani kes da na kuma samu kuma ina so na fara aiki a kansa jibi. Ok. Shikenan ba matsala, na gode. Sai mun yi magana ko? Assalamu alaikum. Alhaji, barka da dare. Lafiya ƙalau, ya aiki? Gobe insha Allahu za mu shiga kotu. Kuma insha Allahu gobe za a ga. Kuma in Allah ya yarda gobe za a kammala kes ɗin nan. Shikenan. Allah ya sa za mu ga gobe. Na gode.